Though akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dalla can mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending.
Shahararriya kuma sananniya a masana'antar Kannywood, wadda aka fi sani da Maryam Labari Na, ta fito ta janye kalamanta dangane da wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wadda take cewa ya zama dole mutum ya iya Turanci, wadda mutane suke mata laƙabi da 'Yar Gidan Mungufaf. Baya da wannan bidiyo nata da ya karaɗe social media, ya janyo cece-kuce da dama, wanda malaman addinin Musulunci da yawa sun tofa albarkacin bakinsu, musamman wannan malamin da kuke ganin hotonsa akan wannan bidiyo. So ya tofa albarkacin bakinsa akan cewar ta sani cewar wannan kalaman nata ta faɗa cewa idan mutum bai iya Turanci ba, ba zai samu damar da zai zama mai kuɗi ba, wannan ƙarya ne kuma hauka ne, shirme ne abin da ta yi. So tun daga nan ne kuma labarai suka isa kunnuwanta. Daga nan Maryam Labari Na ta fito ta ba da ɗaukacin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya da su yi haƙuri, kuma ta janye kalamanta sakamakon wani ne fusata ta a lokacin da take gudanar da live akan social media account ɗinta na TikTok, wanda daga nan ne mutane suka ɗauki screen recording ɗin wannan maganar tata suka dinga yaɗa shi a social media akan abin da ta faɗa. Ga kaɗan daga cikin yadda ta gudanar da ba da haƙurin nata ga ɗaukacin mutanen duniya baki ɗaya. 'Yar Gidan Gwangwafaf dai Maryam Labari Na ta janye kalaman nata.
Though akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dalla can mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda yi wannan magana. Martani ni na mayar. Amma na ga news da ke going viral akan na ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma in isar da saƙo. Kamar yadda nake yin bidiyon nan, idan da a ce ina da wani magana haka zan zo in yi bidiyon nan. So don Allah, ga mutanen da aka sa suka yi misunderstanding wannan bidiyon, ina masu ba su haƙuri, abokanan aikina, abokanaina, iyayena da masoyana, ina masu baku haƙuri ga baki ɗaya for the misunderstanding da aka samu. Matsalan shine na bar fushina ya yi tasiri a kaina wanda bai kamata ba, but ni ma 'yar adam ce. Dole ina jin zafi kuma dole ina jin daɗi. So da na ga bidiyon yana trending, na yarda da yanda ake cewa Maryam once said Dubai to American. Gaskiya Mufida na kwafsa, but ina ƙara baku haƙuri ga baki ɗaya, ba intention.